Alhadisu salasun, hadisi na 30. Fi fadli siwak, a cikin falalan aswaki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Laula an ashukka ala ummati, ba don kar in tsananta wa al'ummata ba, aw alan nasi, ko mutane, la'amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin, da na umarce su da yin aswaki a kowace sallah. Muttafaqun alaihi, malamai sun yi ittifaki a kai. Alhadisul hadi wa thalathun, hadisi na 31. Fi fadlil adhan, a cikin falalan kiran sallah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, Al-mu'adhdhinuna adwalun nasi a'naqan yawmal qiyamati. Ladanai sun fi kowa tsayin wuya a ranar alkiyama. Rawahu Muslim. Muslim ne ya ruwaito. Alhadisu sani wa thalathun, hadisi na 32. Fil mayyiti, game da mamaci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Yatba'ul mayyita thalathatun, abubuwa uku na bin mamaci. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Iyalansa da arzikinsa da ayyukansa. Fayarji'u isnani, guda biyu za su dawo. Wa yabqa wahidun, guda ɗaya zai tsaya. Yarji'u ahluhu wa maluhu, iyalansa da dukiyansa za su dawo. Wa yabqa amaluhu, ayyukansa za su tsaya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito.